Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Modibbo na fita, wasu bayi suka shigo, maza biyu mata biyu. Wani irin kallo ya watsa musu cikin tsawa ya ce, "Wani shegin ne ya ce ku shigo min cikin ɗaki?" Ƙasa suka yi da kansu dukkaninsu. Cikin tsawa ya ci gaba da cewa, "Ni kuturo ne da komai za ku ce sai kun yi min? Na ce ba na so, na ce ba na so. Amma saboda tsabar na ce, kullum sai kun shigo min ɗaki da sassafe. Ku fice ku bani guri," ya faɗa cikin tsawa. Zubewa suka yi a gabansa kamar masu neman gafara. Wannan abun ya ƙara tunzura masa zuciya. A zafafe ya ce, "Me kuma zan yi muku? Ba ku ji me na ce ba ne?" Mariya ita ce baiwar shi, wacce take kula da gyaran ɓangaren shi da kai masa abinci da ɗaukewa idan ya kammala. Goge-goge da share-share duk ita take masa. Ita ce ta buɗi baki ta ce, "Ranka ya daɗe, don Allah ka yi haƙuri, ka bari muna maka hidima a sashinka, domin aikinmu ne hakan, ka gafarce mu. Ranka ya daɗe, za mu yi maka gyare-gyare ne." Wani kallo ya watsa mata wanda ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa babu shiri. Domin idanunsa duka ya ware mata. Tunda take da shi ba taɓa ganin ya buɗe idanun shi har haka ba. Kullum a lumshe suke, ko kallon ka yake baya buɗewa sosai, ƙasa ƙasa yake kallon. Sannan ya buɗe baki ya ce, "Ke ce sarkin iya yi ko? Wacce tafi kowa iyawa. Kowa ya yi shiru, za ki damu mutane da magiya. Oke, ku fice min a ɗaki tukunna in yi abin da zan yi in fita, sai ku yi abin da za ku yi." Ya ƙara shi maganan yana hararan su sai ka ce su suka yi masa laifi. Ɗaya bayan ɗaya suka fice daga cikin ɗakin, suka tsatsaya a falo suna gulmansa. Ƙasa ƙasa Mariya ta ce, "Yau da alama akwai abin da yake damun yallaɓai, wannan masifa haka." Wacce take kusa da ita ta ce, "Kuma hakan ba halinsa ba ne ba, shi dai ƙyale shi da miskilanci gami da shariya." Mariya ta ce, "Gaskiya akwai wani abin da yake damunsa." Haka dai suka yi cirko-cirko a falon suna magana ƙasa-ƙasa, gefe kuma suna jiran fitowarsa domin su fara aikinsu. Yana ƙoƙarin miƙewa ne ɗaya daga cikin wayoyinsa ta hau ƙara, ko kallon ta bai yi ba ballantana ya ɗauka. Toilet ya nufa, a cikin zuciyarsa sai mita yake. Ya tsani kamar sa a zo a ce sai an masa komai. Yana da lafiya da kuzari Allah ya hore masa. Sai ya tsaya ana masa bauta? Shi sai yake ganin wannan cutar kai ne. A rayuwarsa ya tsane ga ana wani jin tsoronsa, kamar a yi masa sujjada, kamar dai yadda suke yi masa. Shi kullum cikin yi musu tsawa yake yi. Baya son wannan rawan jikin da suke yi masa. Sarki baya son reni ko kaɗan, shi yasa abin da Balaraba ta yi masa ya kasa ɓacewa a zuciyarsa. Dalili kuwa shine tun da yake a rayuwarsa babu mahalukin da ya taɓa mishi abin da ta yi masa. Toilet ɗin shi abin kallo ne sosai. In ka shiga zai baka sha'awa, zaka ji baka son ma fitowa, domin har wani sanyi-sanyi yake yi, duk abin da mutum yake buƙata akwai a ciki. Jacuzzi har guda biyu ne a ciki saboda girman toilet ɗin. A nitse ya shiga ya haɗa sabulai na musamman ya yi wanka. Ya fito ya nannaɗe jikinsa da towel sannan ya ɗauki ƙaramin ya goge kansa. Kai tsaye dressing mirror ɗin shi ya nufa. Ya tsaya, jikinsa ya fara shafa mayuka masu kyau da tsada. Ya taje sumar shi sai ƙyalli take, ita ma ya sanya mata mayuka. Kwantaccen gashin da ke fuskansa ne yake gyarawa. Sosai ya gyara sajen shi ya tsaida gemun shi inda yake so. Sai fuskar ta fito ta yi wani mugun kyau da haske. Kalan fatan shi ya fito sosai, annuri ne kawai ke fita a fuskan shi. Wayar shi ce ta yi ƙara alamun kira. Bai saurare ta ba, sai da ya fito da kayan da zai sanya, sannan ya zauna a gefen gadonsa, ya ɗauki wayar yana dubawa a nitse. Khalifa sunan da ya gani kenan yana yawo a fuskan wayar. Khalifa dai yaron waziri ne, ƙani ga Modibbo kenan. Yaron bashi da kunya ko kaɗan. Shi yasa ba sa shiri da sarki sosai ko kaɗan. Yanzu ma ya yi mamakin ganin kiran shi, sai da ya gama yangan shi sannan ya ɗauka. Assalamu alaikum. Daga ɗayan ɓangaren Khalifa ya ce, "Yallaɓai, barka da asuba." "Barka dai Khalifa, ya kake?" "Lafiya lau yallaɓai. Dama, Baba Waziri ne ya ce ka zo yana neman ka." Shiru ya yi na tsawon minti 3, kana ya ce, "Oke, ya fita fada ne ko yana gida?" "Yana gida. Gani nan zuwa," ya faɗa yana ƙoƙarin kashe wayar. Mamaki yake, kiran mai waziri yake masa, Allah dai ya sa alheri ne. Tsaf ya shirya cikin wani uban yadi Filtex mai ruwan sararin samaniya, an yi mishi ɗinki irin na sarauta sosai. Ya yi masa kyau, kafar shi sanye da takalmi irin nasu, shi ma kalan kayan jikinsa. Wayoyin shi ya ɗiba ya fita daga cikin ɗakin. Suna tsaye suka ji fitowansa, da sauri suka yi ƙasa da kansu. Ko kallon su bai yi ba ya fice daga cikin falon. Wasu bayi maza su biyu suna tsaye a bakin ƙofa, suka zube suna kwasan gaisuwa. Yana tafiya yake amsa musu, suka miƙe da sauri suka rufa masa baya. Duk wasu bayin da ke kaiwa da kawowa a filin gurin tsayawa suka yi suna gaida shi, har sai da ya wuce sannan kowa ya koma bakin aikinsa.
Ikon Allah, sarauta da mulki sai mai shi. Waziri na zaune a falo tare da uwar gidan shi Hajiya Ramatu, wato mahaifiyar su Modibbo, wacce suke kira da mama. Mace ce mai kirki da mai da ɗan wani nata, tana da kara da kawaici da kuma kau da kai akan abin da babu ruwanta. Shi yasa kullum take tsawatar wa yaranta akan su lura da duniya, musamman in ta ga suna jiji da kai suna nuna su ɗin 'ya'yan sarauta ne. Kullum takan ce musu babu wanda Allah ya ware tsakanin bayinsa, mai mulki ko marar mulki, talaka ko mai kuɗi, sai wanda ya fi bauta masa. Wani lokacin idan waziri yana wani abun na son zuciya, takan iya bakin ƙoƙarinta gurin ta hana shi, haka za su yi ta rigima da shi. Amaryarsa ce halinsa ya zo ɗaya, duk wasu abubuwa da yake yi ita take ingiza shi, duk da yake da girma da komai ba shi da gaskiya, kullum cikin shirya manakisa yake. A nitse sarki ya sallama a cikin falon, mama ta amsa masa fiska a sake tana gyara masa wurin da zai zauna. Fiskansa a sake sosai ya je ya zauna kusa da kafafunta, kan shi a ƙasa ya ce, "Barka da asuba mama." Kanshi ta shafa ta ce, "Barka dai Almansur, yaushe rabon da in sanya ka a idona." Sosa kanshi yayi irin na sabo ya ce, "Mama a yi haƙuri a gafarce ni." Dariya ta yi mai kawai ta ce, "Ai na san hali ba ka son mutane dama." "Mama a da ne wannan," ya faɗa yana sosa kansa. Wani irin kallo waziri ya masa ya ce, "Ke ma dai da neman magana kike, wannan yaro da baya son jama'a, ko kin manta da halin shi ne, wai kuma a hakan ake so a bashi mulki." Shiru mama ta yi jin abin da mijin nata ya ce, ta san yanzu sai ya kauce hanya. Girgiza kai kawai sarki ya ɗago da kanshi, fiskansa babu yabo, babu fallasa ya ce, "Khalifa ya kira ni a waya ɗazu, ya ce kana nema na." Ƙwarai kuwa, waziri ya faɗa yana gyara zamansa kan kujera. "To masha Allah, ina sauraron ka." Miƙewa mama ta yi ta bar gurin duk da samu ta bassu su yi maganar su, amma tana mamakin abin da zai sa waziri ya kira sarki, saboda ta san babu jituwa ko kaɗan a tsakaninsu. "Wato kana ji na ko?" "Ina jin ka," ya faɗa kai tsaye. "Ka san abokina mai martaba sarkin Yalwa ko?" Cikin nutsuwa ya ce, "Eh, na san shi." "To shi ne yake neman alfarma a wurina da kuma wurinka, akan yana so ka auri yarinyar shi Azima. Ta nuna tana son ka, to shi ne nake neman alfarma a wurinka. A matsayina na mahaifinka, kar ka bani kunya a gurin abokina. Ka je ka nemi yarinyar nan. Insha Allahu baka da matsala da ita, yarinya ce ne tsitsiya." Kanshi na ƙasa na tsawon minti 5 bai ce komai ba. Daga bisani ya ɗago da kanshi a natse ya ce, "Zan yi tunani a kai." "Za ka yi tunani a kai?" Waziri ya maimaita maganar cikin sigar tambaya. Fuskarsa a haɗe sosai ya ɗago da kanshi yana kallon waziri ya ce, "Allah ya taimake ka. Wannan magana da ka zo min da ita ta yi min tsauri da yawa. Dole in yi nazari a kanta. Ka ba ni nan da kwana 2 duk abin da na yanke zan yi maka magana." Kwantar da kai waziri ya yi saboda yana nema ya ce, "A'a, ba za mu yi haka da kai ba magajin sarki. Ka faɗa min kawai yanzu. Wannan abu mai sauƙi ne a wurinka, domin ka san ko ba yau ba dole za ka haɗa mata huɗu saboda muna sa ran za ka gaji kujerar mahaifinka." Waɗannan maganganun da waziri ya yi sun matuƙar bashi mamaki. Wai yau da bakin shi yake kiran shi da magajin sarki, lalle akwai wani abu da ke cikin zuciyarsa wanda yake ɓoyewa. Amma saboda ya ƙyale shi ya tafi, ya ce, "Shikenan, na amince, Allah ya shige mana gaba." Murmushi waziri yayi ya ce, "Allah ya maka albarka magajin sarki. Insha Allahu zaka ji daɗin auren yarinyar nan. Kaga sai a haɗa da Halisa ko? Duk abin da kuka yi daidai ne a wurina," ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa da niyyar tafiya. Hannu ya miƙa masa suka yi sallama. Waziri sai shi masa albarka yake, sai murna yake kamar ya ari baki. Nan sarki ya bar shi cikin farin cikin amincewarsa. Balaraba kuwa ta yi kuka ranar kamar ranta zai fita. Ta ji ciwon wulakancin da sarki ya mata, wai ita yake kira da ‘yar tuwo-tuwo, ‘yar bakin kasuwa. Ta yi kukan rashin iyaye, ta san duk rashin su ne ja mata wannan wulakanci. Gashi tana shigowa cikin gidan, Lantana ta tare ta tana zaginta. Wai sai ta fito da kuɗin da ta samu, in ba haka ba, ba za ta shiga gidan ba. Nan kuwa su Shamsiya suka yi ta ihu suna dariya. Ta fi minti 20 a tsaye a sauran gidan, sai da Walidi ya shigo gidan ya ga abin da yake faruwa. Ya zage Lantana tas har da uwa bai bari ba. Duk ya haɗa su ya dinga ɗora musu ashir. Ya riƙe hannun Balaraba suka shige ciki. Su Sadiya da Usman suna zaune a tsakiyar ɗaki sai kuka suke yi. Babu haske ga uban sauro sai tashi suke yi a ɗakin. Haka ta shiga ta same su ta rungume su tana kuka har suka yi bacci. Kwata-kwata zaman gidan ya ishe ta, dole ta sama wa kanta mafita. Sam ba ta yi baccin arziki ba, da ta rufe idonta sai ta hango shi lokacin da yake tofa mata miyau ɗin bakinsa. Ba ta ji ɓacin ran abin da Lantana ta yi mata ba saboda ta saba da shi. Tunani kawai take wace irin hanya za ta bi ta rama abin da ya yi mata. Tunda ta yi sallan asuba ba ta koma ba, tana zaune akan abin sallah tana lazimi. Bacci na fuskanta kaɗan kaɗan. Ta jiyo muryar Lantana tana kwala mata kira. "Balaraba, ke Balaraba!" Lantana ta faɗa tana dukan ƙofar ɗakin kamar za ta karya ta.
Tana jinta ta yi shiru har sai da ta haɗa carbi, sannan ta miƙe a nutse ta je ta buɗe ƙofar. Lantana ta yi mata wani ƙasƙantaccen kallo ta ce, "Au, kwana kika kina kuka? Naga idanunki sun yi jajazir?" Ta faɗa tana riƙe haɓa cikin mamaki. "Me ya zan yi miki kike buga min ƙofa?" Ta faɗa kamar bata san abin da ya kawo ta ba. "Awo, tambaya ta ma kike me zaki yi mini?" Lantana ta faɗa cikin mamaki. "To kuɗin gasara zaki bani," ta ƙara shi magana tana gyara ɗaurin zaninta. "Lantana, yau bani da kuɗi sai gobe." "Baki isa ba wallahi," ta faɗa cikin hayaniya da masifa. Rantsuwan da ta yi ya matuƙar ba wa Balaraba mamaki. Ita ko yau bata yi niyyar bayarwa ba. Za ta ga inda wanda ya isa ya sa ta ta bayar. Kawu Sallau ne ya fito daga cikin ɗaki, hannun shi riƙe da wata ƙaramar rediyo yana ƙoƙarin daidaita tasha. Da ke safiya ce yana so ya saurari labarai. Ƙofar ɗakin Balaraba ya nufa, inda Lantana take tsaye tana zaginta. Ta ce, "Jiya kin fi awa 1 a waje, kuma an ce mai mota ne mutumin da ya zo wurinki. Amma saboda kin raina mana hankali, shine zaki ce ba zaki bada kuɗin gasara ba. To ko sai kin bayar sannan zaki fita daga cikin wannan gidan, kin ji na gaya miki." Jin abin da Lantana ta ce yasa Sallau yin saurin ƙarasowa, yana rage ƙarar rediyon da ke hannun shi ya ce, "Lantana, wai me yake faruwa ne? Tun daga ɗaki nake jiwo hayaniyarki." Gyara tsayuwa ta yi ta ce, "Yau in ban da sharri irin na wannan yarinyar da tsabar mugun abu, wai yau bata da kuɗin gasar da take bamu, muna siya muna karyawa da shi. Jiya fa wani mai mota ne ya zo zance wurinta, ta daɗe a waje kafin ta shigo gidan nan." Walidi ne ya buɗe ƙofar banɗaki, hannun shi riƙe da buta, da alama sai yanzu ya sallan asuba. Ya ajiye butar nan a bakin rijiya ya nufi wurin da suke. Ya kalli Lantana yana ciccije baki ya ce, "Yawa kike fa Lantana eh? Wannan da kuke gani fa ta fi ƙarfin wulaƙanci a wurinku. Ku ne matsiyata daga ke har uwar ɗin. Kuɗin gasar banza da wofi. Kullum da take baku, ai babu wanda yake gode mata. Sai dai kullum ku bi ta da zagi. To wallahi kuka yi wasa, sai na ƙona kuɗin da aka bani in baku. Banzaye fatararru kawai." Ya ƙara she maganar yana wani tangaɗe kamar zai buge Lantana. Da sauri ta matsa gefe da gudu cikin mamaki ta ce, "Ni kake zagi ko Walidi?" "Kin ga Lantana." Walidi ya faɗa yana nuna ta da yatsa, ya ci gaba da cewa, "Ni fa akan wannan zan iya ƙaddamar miki, gwara ki kauce kawai eh, ni dai na faɗa miki." Shiru Lantana ta yi tana zara idanu. Shi kuwa Sallau ko a jikinsa duk irin rashin mutuncin da Walidi yake wa mahaifiyarsa, a cewarsa a ita jawo kanta. Washe baki Sallau yayi yana kallon Balaraba ya ce, "Yar albarka, sanin da ƙoƙari kin ji? Ki ci gaba da haƙuri da mu, ni dai na san ban miki laifi ba. Saboda haka zan tafi wurin mai shayi yanzu." Balaraba ta gane manufansa, saboda haka ta ce, "Kawu, kai ma dai yau sai dai ka yi haƙuri, domin ba da kuɗin da zan baka, yau da gobe kayan Allah." Murtuƙe fuska yayi, ya hau zuba mata ruwan ashar ya ce, "Wato ni ma ƙaryan zaki yi min kenan? Inda gaske ke yi, matsa in shiga cikin ɗakin naki in duba. Ka ji min ja'irar yarinya ko?" Ya ƙara she magana yana gyara babban rigan shi. "Haba baba, wannan ba yi ba ne. Kai yanzu aka ce ka shiga ɗakin sai ka shiga. Gaskiya kai lusari ne wallahi." Ha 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 ha. Walid ya ƙara shi magana yana ƙirƙira dariya. Ya zura hannu cikin aljihun wandon da ke jikinsa wanda ya dauɗa sosai duk ya yi jirwaye. Gudar 1000 ya fito da ita ya miƙa masa yana ci gaba da dariya kamar wani mahaukaci. Ganin Walidi ya fito da 1000 sabuwa dal ya ba wa Sallau ya sa jikin Lantana ƙirma. Washe baki ta yi ta matso kusa da Walidi ta ce, "Ashe da gaske kake yi yaron nan? Ai na ce dama jari na yayi ƙasa. Kaga yau sai in shiga kasuwa in siyo kuli-kuli. Allah dai ya maka albarka ɗan nan." Walidi ya sa dariya yana nuna Lantana da hannun shi ya ce, "Ke dai Lantana, in kin ga kuɗi sai ki shiriri ce. Dube ki da Allah." Ya faɗa yana dariya ci gaba da cewa, "Wannan kuɗin sun fito ne daga gurin mijin Balaraba, insha Allah. In kin kuntar da kai, kullum zan dinga baki 200. Yanzu dai ga 1000, ke ma sai ki ƙara jari kamar yadda kika faɗa." Warcewa ta yi daga hannunsa tana washe baki ta ce, "Da gaske kake yi ɗan nan?" "Da gaske nake mana, ke dai kawai ki bar takurawa Balaraba a gidan nan, eh." "Yo ni dama ai bana takura mata, sai dai ka je ka nemi masu takura mata kaji. In kaji ina mata faɗa, to faɗan gaskiya ne. Ko ba haka bane Balaraba?" Ta faɗa tana kallon ta. Girgiza kai kawai Balaraba ta yi tana ƙoƙarin komawa ɗaki. Jin hayaniya ta yawa a tsakar gida ya sa uwa fitowa daga cikin ɗakinta. Yau ma ta makara bata tashi da wuri ba. Dalili jiya sun daɗa ita da Shamsiya da Mabaruka suna lissafin kuɗi. Har Sallau ya dawo daga mahaɗarsu ya tadda suna lissafi. Yayyayi akan su bashi 200 uwa ta hana shi. ‘Ya'yan nashi kuwa sai dariya suke yi masa. Shamsiya ce take cewa, "Baba, gaskiya zuciyarka ta mutu. Wallahi Allah ya wadaran halinka." Nan ya miƙe ya bar su ya shige ɗaki yana zagin su, su kuma sai dariya suke masa. Ganin kuɗi ta yi a hannun mijinta, cikin mamaki ta bi bayansa.
Ganin yana ƙoƙarin fita daga gidan yasa ta kwala masa kira. Sallau, Sallau! Da sauri ya jiyo yana hararanta. Ta ƙarasa gurin kanta babu ko ɗan kwali, daga ita sai ɗaurin ƙirji ta ce, "Me nake gani a hannunka kamar gudan 1000?" Da sauri ya saka shi a aljihunsa ya ce, "Ƙwarai kuwa, menene?" "Kamar yaya menene? A gidan uban wa ka samu kuɗi haka kuma kake ƙoƙarin fita ba tare da ka ba mu kuɗin karin kumallo ba, tunda Allah ya sa ka samu?" Banza ya yi mata kawai ya kama hanya zai fita a karo na biyu. Da sauri ta sha gabansa tana hura hanci ta ce, "Ƙarya kake wallahi, ka bani ko in tara maka mutane. Domin na gaji da muguntanka, wato sai ka samu kuɗi sai ka je ka ci banza ka ci wofi. To ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa." Ta faɗa tana dukan cinyanta. Sanin halin jarabar uwa ya sa Sallau kallon inda Walidi yake tsaye ya ce, "Zo ka raba ni da wannan matsiyaciyar uwar taka, mayyar kuɗi." Dariya Walidi yake yi sosai ya ƙaraso gurin yana wata irin tafiya ya ce, "Ai do halin ku ɗaya da ita baba." 1000 ya ciro ya miƙa mata ya ce, "Ke ma gashi na, ki ci albarkacin Balaraba." Da sauri uwa ta karɓi kuɗin daga hannun Walidi ta ce, "Ƙarya kake in ci albarkacin banzan yarinyar nan wallahi." Ke dai kika sani yanzu, za ki iya yaga kuɗin ai yanzu tunda kin ce ƙarya ne. Tafiyar ta yi tana surutai game da faɗan baƙaƙen maganganu akan Balaraba. Sallau ma ficewa ya bar gidan. Lokacin Balaraba ta samu damar fitowa domin ta shiga banɗaki domin ta yi wanka, ganin rana ya fara yi. Jan ruwa take a rijiya, Mabaruka ta fito hannunta riƙe da bokiti. Da kwando wanda yake ɗauke da sabulu da soso. Daga ita sai ɗaurin ƙirji. Wani irin kallo ta watsa wa Balaraba ta ja tsaki. Ta je ta dangwaran da bokitin nata. Saura kaɗan ya faɗa a ƙafar Balaraba, ta yi saurin kaucewa kawai ba ta saurare ta ba. Ta ɗauki ruwa da ta ja cikin bokiti irin na roba nan ta shiga banɗaki. Nan ta jiyo Mabaruka na cewa, "Banza kawai. Kina ɗauke da najasa, kina shigar wa mutane banɗaki. Dole ma in kin fito in wanke banɗakin nan, domin ba zan je in kwashi cuta ba." Ranta ya ɓaci sosai jin abin da Mabaruka ta faɗa a kanta. Sauri sai take ta fito daga cikin banɗakin ta ci uwarta. Ta lura idan ba ta san musu tsaye ba, za su hana shan ruwa a gidan. Mabaruka na zaune a bakin rijiya tana ta waƙe-waƙe na rashin kamun kai. Balaraba ta fito daga cikin banɗakin ta yi kamar za ta wuce. Sai ta yi saurin dawowa da baya ta damƙi wayar Mabaruka ta riƙe ta tamau. Ta jawo ta sosai suka matsa daga bakin rijiyar. Ta haɗa ta da bango ta makure ta sosai ta ce, "Wa kike zagi mara kunya?" Kakari Mabaruka take yi sosai tana son yin magana ta kasa. Idanunta sun yi jajazir. Wani wawan mari Balaraba ta tsinka mata, wanda ya sa jinta da ganinta suka ɗauki na wucin gadi ta ce, "Ke baki kira kanki da najasa ba, za ki kira wani? To bari ki ji don uwaki, duk irin iskancin da yake a unguwan nan na sani, shegiya mai bakin uwa. Duk shirin da kuke yi kanku zai koma, ni na fi ƙarfin ku wallahi." Hawaye ne kawai suke zuba daga idon Mabaruka, jikinta sai kyarma yake yi. Yau dai ta tsota da Balaraba sosai. Ashe haka take da ƙarfi sai ka ce mai aljanu. Cikin ikon Allah har yanzu babu wanda ya fito daga cikin mutanen gidan. Ƙasa da murya Balaraba ta yi ta ce, "Ba ni haƙuri don uwarki ko in cire miki maƙogwaro yanzu yanzu." Baki na rawa ta ce, "Allah ya baki haƙuri." Sakinta ta yi tana hararanta ta ce, "Ƙaryar rashin kunya kike yarinya, wallahi duk ranar da ke ƙara zagina sai na ci miki uwa." Shiru Mabaruka ta yi tana kallonta har ta shige ɗakinta. Cikin sauri-sauri take shiryawa, ta tashi Sadiya da Usmanu, ta shirya su cikin uniform ɗinsu kamar kullum. Ruwan tea da dafa musu da ke tana da kayan shayin ta ɗakinta ta haɗa musu suka karya. Suka fito a tare a gurguje ta leƙa ɗakin iya suka gaisa ta ce, "Yau baki fito ba." "Wallahi na tashi da zazzaɓi ne tun ɗazu nake jin hayaniya a gidan. Lafiya dai ko?" "Lafiya ƙalau," Balaraba ta faɗa tana ci gaba da cewa, "Amma kin sha magani ko?" "Ai cikin dare zazzaɓin ya rufe ni," iya ta faɗa tana ƙara rufe jikinta. "Insha Allahu zan dawo da wuri sai mu je kemis a duba ki." "To sai kin dawo, kin ji? Allah ya miki albarka." "Amin iya, na gode. In su Sadiya sun dawo su zauna a wurinki tunda ba su da islamiyya yau." "To shikenan, sai kin dawo." Balaraba na fita ta ci karo da Walidi shi da abokansa. Da sauri ya taso ya zo ya karɓi jakan hannunta sai washe baki yake yi. Suka jera har inda mai NAPEP ɗinta yake tsayuwa in ya zo ɗaukar ta. Tunda ta fito matasan da ke anguwan suke kallonta, wasu na faɗin alkhairi, wasu na faɗin sharri a kanta. Babu abin da ya dame ta ta shige NAPEP. Walidi ya miƙa mata jakanta yana mata a dawo lafiya. Suna fita daga anguwan ta kunna wayarta. Ko minti 2 ba a yi ba kira ya shigo, sai da ya kusa katsewa sannan ta ɗaga. Ajiyan zuciya ya sauke, muryan shi a ƙasa ƙasa ya ce, "Allah ya taimaki gimbiyata." Shiru ta yi bata ce komai ba. "Tuba nake, tun misalin 7 ina nan ina zaman jiranki. Na zo ne in baki haƙuri bisa laifin da ɗan uwana ya yi miki jiya." Ajiyan zuciya ta yi ta ce, "Yusuf, halinka daban ne kai da ɗan uwanka." Murmushi yayi kamar yana kusa da ita ya ce, "Halin mu ɗaya da ɗan uwana, shi ma dai dan baku fahimci juna ba ne ba.
Ta wani ɓangaren ma ya fi ni kyawun hali. Yanzu dai ina kan hanya, gani nan zuwa sai mu yi maganar. Bata saurari abin da zai ce ba, ta kashe wayar. Tunani take wace hanya za ta bi domin ɗaukan farsar abin da sarki ya yi mata. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sabbin zuwa, muna muku maraba da zuwa channel ɗinmu na Ash Multimedia. Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.